Jama'a masu kallon mu a tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Sado, har ila yau ina jihar Kano domin tattaunawa da talakawa da kuma ainihin wato jagororin siyasa. A yau muna gidan Dr. Muktar Ishaqa Yakasai, wato tsohon kwamishina na ainihin ayyuka na musamman a lokacin wato Ganduje har sau biyu, wa'adi biyu kenan, kuma ainihin wato tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne a cikin birni har ila yau a jihar Kano. Kuma insha Allah za mu tattauna da shi, ku ji ta bakinsa, ya kamata wato ku gane da wa muke tattaunawa. Shi da kansa insha Allah zai ɗauki magana ya yi mana bayani akan rayuwarsa, akan irin abin da yake neman tabbatarwa a wannan jihar tasa, wataƙila ma har ƙasar gabaki ɗaya. Insha Allah ku biyo mu ku saurare mu.
Assalamu alaikum.
Baka da karɓar mu a wannan ofishin naka domin za mu tattauna akan wato rayuwarka, kuma kai wataƙila kana neman takara na ainihin wato shugaban wannan jam'iyya a wannan jiha ta Kano insha Allahu. Yanzu za mu so mu ji wane ne ainihin wato Dr. Muktar Ishaqa Yakasai.
So a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai tarin albarka, tashar Hausa Bakwai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar dai yadda gabatarwa ta gabata cewa sunana Muktar Ishaq Yakasai. An haife ni a cikin ƙaramar hukumar birnin Kano, kuma a unguwar Yakasai. Gidanmu gidan makaranta ne na karatun Alƙur'ani. In ka je Yakasai akwai gidajen makaranta da yawa, sai da unguwar yawancinta ta makaranta Alƙur'ani ce, amma dai ɗaya daga cikin gidajen makaranta a unguwar shine gidanmu a bakin Rimi. Ga mu ga kasuwa a nan gidanmu yake, kuma mahaifina almajiri ne. Allah ya masa rasuwa wajen shekara 10 kenan da Allah ya karɓi rayuwarsa a ƙasar Madina. Muna fata Allah ya jaddada rahama a gare shi dan Sayyidina Rasulullahi.
Amin, Allah ya gafarta mishi.
Na yi karatun Alƙur'ani a gabansa da gaban sauran malamai waɗanda suke tallafa masa. Sannan daga nan na yi primary school a ita unguwar Yakasai, akwai makaranta da ake cewa Rimi City Special Primary School. A lokacin da muka yi ana cewa Rimi City Primary School. Daga nan na je Technical and Vocational Training Center Kano. Daga nan na je Government Technical College, na je School of Technology, wanda na ya sami diploma, kuma na je courses daban-daban. Na yi BSc a Political Science. So wannan shine a taƙaice tarihin rayuwar karatu. A gwagwarmaya ta rayuwa, mun taso tun muna yara ƙanana muke shiga al'amuran mutane. Muna da ƙungiya babba a mazaɓar Yakasai da ta haɗa unguwar Yakasai da Durumin Iya, Durumin Zungura duk gaba ɗaya. Wannan unguwa tana ƙarƙashin Yakasai ne a mazaɓa, a gunduma ma'ana. To muna da ƙungiya da ake cewa Yakasai Zumunta. Da da farko Yakasai Youth Welfare Association. To sai aka mai daga baya aka haɗu da duk ƙananan ƙungiyoyi, sai aka narke aka zama Yakasai Zumunta. To ita waccan ƙungiya ta Yakasai Youth Welfare Association na riƙe mata mataimakin sakatare, na yi sakatare na ita ƙungiyar. Sannan kuma tunda na taso ina da sha'awar al'amuran mutane, na buɗe aji na koyar da yaƙi da jahilci a sauran gidanmu. Wannan har da mahaifina shi almajiri ne na Alƙur'ani, amma ilimin zamani bai yi ba. Sai da haka yana cikin da shi da sauran abokansa, bayan an yi sallar isha'i an ci abinci, mukan zauna nake koyar da su haruffan boko, a ba ca da da yadda ake haɗa haruffa su tashi baƙi, har aka zo yadda ake haɗa haruffa su tashi kalma, yadda ake haɗa kalmomi su tashi wato magana. To daga nan har na buɗe makaranta a ita makarantar da na yi firamare a cikinta, ita makarantar Rimi City, na buɗe ajujuwa na makaranta na koyar da ɗalibai, wanda kuma da ni da sauran wasu malamai da suka zo suka rinƙa taimakawa abokai, abokan mu'amala, abokan rayuwa wanda aka taso tare, wanda muka yi karatu na zamani, muka zo muke koyar da waɗanda Allah bai sa sun yi karatun zamani suna ƙanana ba. Bayan girman su suka yi wannan. Ina alfahari da cewa a cikin ɗaliban da na karantar akwai wanda sun je har ma sun samu ilimin da ya zarta ni.
Masha Allah.
Sannan akwai waɗanda kuma sun riƙe muƙamai har yanzu. Akwai guda ɗaya shi ma abin da ya sa nake tuna sai ko da yaushe, saboda unguwarmu ɗaya da shi, ya je har matsayin darakta ne a ma'aikatar Ilimin wato gaba da primary school, senior secondary school, yana wannan hukuma kuma yana darakta a wannan wuri. To ina da ɗalibai da yawa da suka samu ci gaba, amma makaranta ta a lokacin tana ɗaya daga cikin manyan makarantu a jihar Kano na yaƙi da jahilci masu zaman kansu. In ka ɗauke makarantar Alhaji Garba Baban Ladi, Allah ya ji ƙansa, Bardan Madaki, wato masallaci Adult Education. Idan ka ɗauke ta, akwai Fagge School Night for Success ta marigayi Alhaji Ali Buba, shi ma ya rasu, Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa. Akwai wani Muhammadu Haske a Brigade. To in ka ɗauki wayannan makarantun, makarantar da zaka ambata ta gaba shine makarantata. Mun yaye ɗalibai da yawa, don a lokacin Muhammadu Abubakar Rimi yana gwamna an yi biki a Eldorado wanda yake har aka ba wa ɗalibanmu certificate. Wannan Malam Umar ɗin yana daga cikin wanda ya samu kyauta ta girmamawa a matsayin ya ci kyakkyawan sakamako a jarrabawar da ya ta fita daga primary school zuwa secondary school. To wannan a ɓangaren rayuwa kenan. Sannan a harkokin sana'a, ni abin da na karanta da farko metalwork ko mechanical engineering da karatu yayi nisa, kuma da na buɗe workshop wanda muke practicing na abin da muka karanta a karance muke aiwatar da shi a aikace. Duk su yin ƙofofi, su yin tagogi, su me muna yi a Katsina Road tare da mai gidana Alhaji Musa Abubakar Ɗanketa. Abokina ne, amma ina cewa da shi mai gidana saboda a siyasa ya shugabance ni, sannan kuma a harkar wannan sana'ar shi ya ɗora ni akan layinta.
To haka ne.
Muka zo muke, shi sa nake cewa da shi abokina mai gidana.
Yayi.
To wannan yake shi ma akwai ƙungiya ta masu ƙananan masana'antu wanda ake cewa NASI, Nigerian Association of Small Scale Industries, wanda yake da farko muƙamin da na fara riƙewa a cikinta shine director admin, kuma daga baya director training admin, daga baya na zama mataimakin shugaba na ita wannan ƙungiya na jihar Kano. To wannan a harkar sana'a kenan abin da muka taso ake yi. Sannan kuma kada in cika ka da surutu, in baka tarihi akan maganar siyasa. Na fara siyasa tun daga lokacin PRP. 1978 ana ƙoƙarin kafa PRP, da mu aka fara yunƙuri. Gidanmu nan ne gidan, kasan lokacin PRP sosai.
Kana ɗan matashi kenan sosai
Ɗan matashi sosai kuwa. Lokacin a NEPU, ba mu yi NEPU ba, amma iyayenmu da su aka yi NEPU, sai da NEPU ta almajirai ce. Sai da aka, daga wannan lokacin da aka zo PRP, lokacin mun kawo wayo, mun kawo ƙarfi. A gidanmu nan aka fara buɗe reshen jam'iyyar PRP a gidanmu. Mahaifina shi duk faɗin Yakasai aka rasa, kasan Yakasai ta haɗa da 'ya'yan sarakuna da kuma manyan 'yan kasuwa, sannan kuma da malamai almajirai irinmu. Sai da haka a gidanmu duk faɗin Yakasai aka rasa inda za a samu PRP ta zauna ta yi taron kafa jam'iyyar PRP sai a gidanmu. Gidan mahaifina nan ya bada gidansa, nan sauran gidanmu a nan aka rinƙa zama har Allah ya sa aka samu rajista ta jam'iyya, har Allah ya sa kuma aka zo aka yi zaɓe, har Allah ya nufa jam'iyyar PRP ta yi zaɓe, ta ci zaɓe. A lokacin a 1979 na yi aikin zaɓe a matsayin agent na jam'iyyar PRP. Tun daga zaɓen gwamna, ɗan majalisar jiha da na tarayya da sanata da shugaban ƙasa. Ni ne wakilin jam'iyya a akwatunanmu da muka yi
Kai da daɗe ne, amma wani zai yiwu da yawa ba su san da wannan ba.
Da yawa wasu tun da yanzu suka, wasu yanzu ma ba su san ma PRP ma ba su san ta ba, ballantana su Wannan.
Haka ne. Haka ne.
To wannan dai shine a taƙaice. Kuma na riƙe mataimakin sakatare na reshen Yakasai B a mazaɓar Yakasai a wannan lokacin, shine muƙami na farko da na fara riƙewa. To daga nan tafiya ta yi tafiya dai, muka yi ta tahowa, muna ƙungiya muna siyasa, muna ƙungiya muna siyasa,
muna sana'a. Duk da siyasar ɗin ba a rabu da tafiyar
Ba a rabu da tafiyar ƙungiya kuma ba a rabu da tafiyar sana'a ba. To a ƙarshe aka zo aka kafa jam'iyya bayan soja ya yi juyin mulki a 1983. An zo an kama duk manyanmu, shugabanninmu, duk 'yan siyasa na ƙasar nan an kama su an ɗaure bayan Buhari ya karɓi gwamnati. Daga baya aka samu dama aka sako su, muka zo aka fara gwagwarmayar kuma ya za a yi a kafa sabuwar siyasa a kori soja, lokacin Babangida yana shugabancin ƙasar nan. Daga baya dai mun yi abubuwa don kusan Najeriya ba inda ban sa ƙafata ba tare da mai gidana a siyasa, shugabana, abin alfahari na, mai gida mai girma Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Mu 'yan santsi ne, muna alfahari da tafiyar da muka yi a ƙarƙashin sa. Allah ya gafarta masa, Allah ya rahama masa. Gwamnan da ba a yi ba kuma da ba na jin za a yi. Ina jin in ban da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Bana jin akwai gwamnan da ya aiki kwatankwacin yawan ayyukan da Rimi a jihar Kano.
Ba siyasa ba ce wannan ɗin?
Ai abin da na shaida ne, duk na zauna da Kwankwaso, na zauna da Abdullahi Umar Duka na yi aiki da su.
Duk ka yi da su. Haka ne.
Saboda haka tafiya ta taho, na yi shugaban jam'iyya lokacin muna ƙaramar, ba zan faɗi ƙananan muƙamai da na riƙe a cikin jam'iyya ba a ƙaramar hukuma. Na yi mataimakin sakatare na ƙaramar hukuma, na yi sakatare na jam'iyya na ƙaramar hukuma, na yi shugaban ƙaramar hukuma. Lokacin na jam'iyya muna SDP, ni ne chairman na ƙaramar hukumar birni, muna tare da Tarauni a lokacin ba a raba mu ba.
Ya aka yi ka wayi gari ka tsinci kanka a matsayin wannan shugaban, ta wace hanya aka bi, ko kuma a'a al'umma ce?
Yawanci yadda tsarin yake, wannan tarihi ne yana da yawa. Lokacin da muka taho muna gwagwarmayar siyasa, bayan an kafa jam'iyyar SDP an sa kwamitin riƙo.
A taƙaice.
To akwai mutane da suke wato zaƙaƙurai a cikin tafiyar siyasar a birni a lokacin. Su ni ina ta rigima akan wani. Ina yi wa wani yaƙi akan shi ya zama.
Ba kai ba.
Ba ni ba. Ban taɓa tunani ba na nemi wani shugabanci. Duk abin da na zama a siyasa, Allah ne kawai ke kawo shi ya zo ya tarar da ni. Saboda haka ina ta gwagwarmaya a kansa, sunansa Auwalu Mudi Darma, Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa.
Amin.
Muna ta gwagwarmaya akan ya zama shugaban jam'iyya. Su kuma waɗancan mutane suna can sun ɗauki shekara guda suna ta taro. Idan lokacin zaɓe ya yi na jam'iyya, kawai wane suke son ya zama, wane nan ni ne Muntari Ishaq Yakasai.
Baka san da wannan zaman ba?
Ban san da wannan ba. Kuma har da shugabanni da muke tare da su, muna kwana mu tashi mu ci abinci mu wani tare, bacci yake raba mu. Da su ake wancan mitin ɗin za a wancan mitin kawai za su ce mun suna da uzuri, yau ba za a samu damar zama ba, sai dai kawai ba ban san abin da suke ciki ba.
Duk ba su gaya maka abin da ake ciki ba.
Sai da aka je aka zauna, a lokacin akwai shugabanci kuma akwai discipline irin na siyasa, ma'ana wato akwai biyayya a cikin tsarin tafiyar siyasa. Sai da haka wannan shugabannin ne suke haɗuwa su zauna su fasalta yadda za a fitar da tsarin shugabanci. Sai da kawai da suka je sai suka fasalta cewa kujerar shugaba na jam'iyya na ƙaramar hukuma na SDP an kawo shi mazaɓar Yakasai. Kuma mazaɓar Yakasai da aka kawo, suka zama kai tsaye suka faɗi cewa sun kawo ne don saboda Muntari Ishaq suke son ya zama shugaban jam'iyya. A wannan lokacin ni a ƙa'idar jam'iyya ina jin 6334 system ake yi. Za ka fito ka tsaya delegate, daga delegate a zaɓi 3 delegate, a zaɓi national delegate, wa'annan a zaɓi 10 delegate. Wa'annan 10 delegate ɗin da aka zaɓa su ne za su haɗa congress na jam'iyya a ƙaramar hukuma, su za su zaɓi shugaba na jam'iyya na ƙaramar hukuma. To ni a ƙa'idar ba za ka shiga takara ba sai kana delegate ɗin. To ni a wannan lokacin ban ma tsaya delegate ɗin ba.
Da kai ba ma da baka da
Ba ni ma da tunani na ma in tsaya wannan, ni ban ma tsaya delegate ɗin ba, three delegate na tsaya. Three delegate ɗin da na tsaya kuma an zaɓe ni, even in my absence ma, ba ma na nan, na tafi aikin jam'iyyar, an tura ni wata ƙaramar hukuma in je in gudanar da zaɓe daga jiha, an tura na assignment ɗin jam'iyya in je, ina jin ko ƙaramar hukumar Tofa na je ko Gwarzo, na je na aikin zaɓe. Ina dawowa sai na zo na tarar an kirawo taro na jam'iyya na mazaɓa a gidan shugabanmu na dattawa a lokacin, Allah ya ji kansa, Malam Dr. Isa Wudlawa. Sai da haka da na je, ina zuwa wajen taro sai na ga gaba ɗaya an miƙe a ɗakin taron, da iyaye wanda suka girme ni, sun haife ni ma, wanda abokan tafiya ne, da ƙanne da yawu, duk gaba ɗaya ɗakin na ga an miƙe. Na ga shi Malam Datti ya tashi daga inda yake zaune, shine shugaban taro, ya ce nan za ka zo ka zauna. Na ce a'a, ba zan zauna a nan ba ranka ya daɗe. Ya za a kai ka tashi daga waje kana ubana, domin abokin mahaifina ne. Da ya za a kana babana ka tashi a waje ka ce in zauna? Ya ce a'a, Allah ne ya girmama ka, shi yasa na baka wajen ka zo ka zauna. Na ce to ba zan zauna ba, amma akwai wani Garba Almuharram yana zaune, na ce tashi daga nan, bari in zauna a inda kai kake. Na zauna, shi kuma na ce ya zauna a inda yake. Zauna ana karatu sai aka ce an kawo shugabancin jam'iyya mazaɓar Yakasai, kuma gidan nan gaba ɗaya kafin ka zo duka mun amince kawai kai ne ɗan takara. Gida haka ne aka yi ihu, aka yi so aka yi ta. Sai da aka ce to ai ba a nan gizo yake saƙa ba. Na yarda, na kuma gode, amma ina son in gaya muku ni ba shugabancin jam'iyya nake nema ba. Don haka ma ban tsaya delegate na ɗan 10 ba, sai na tafi ɗan uku, niyyata in tafi jiha in je in ba da goyon baya da gudunmawa ga waɗanda nake ganin sun cancanta zama shugabanni. A lokacin Sule Lamido yana ana tsohuwar Kano da Jigawa.
Sosai.
Saboda haka aka ce to ai yanzu dai wannan magana ta ƙare. Sai wani aboki na, shi kuma shine delegate ɗin da muka saka aka zaɓe shi 10 delegate na shiyar mu daga ɓangaren mu. A cikin delegate 10 ɗin nan mun raba shi loko loko na ita mazaɓar. To shi ne shiyar mu ɗaya da shi. Kuma amini na ne, abokina ne, Alhaji Bala Isa Yakasai. Sai ya ɗaga hannu ya ce yana da magana.
Sai aka ba shi dama ya magana, ya ce to ni a matsayina na wannan aka zaɓa delegate, na sauka daga kan kujerar da aka zaɓe ni, na miƙa wa Alhaji Mutari Ishaq dama, shine delegate, a cire fom ɗina a sa nasa.
Kaga amintaka na ƙwarai kenan.
Sai da haka kaji yadda aka yi na zama delegate.
To ya aka yi ya kai da shi wancan wanda kake mara wa baya a lokacin da shi ne kake ganin cewa ya dace a wannan wajen?
Ai ba yadda zan yi, illa iyaka kawai shugabanni suka tara mu suka yi bayani cewa ga abin da ya faru, ga abin da muka yi.
Bai nuna fushinsa ba ko?
A dole, ai dan adam ne.
A haka ne.
Dole ne, dan adam ne, ai ba za ka rasa shi da wannan ba.
Haka ne.
Sai da haka haka dai Allah ya nufa na zama shugaba na jam'iyya na ƙaramar hukuma, na ƙaramar hukumar Birni tsohuwa tana municipal da Tarauni. Lokacin da na mataimakin sakatare har na yi sakatare, a lokacin muna haɗa ƙananan hukumomi guda shida: municipal, Tarauni, Gwale, Dala, Nasarawa, Fage. Duk waɗannan ƙananan hukumomin guda shida nan a dunƙule suke suna matsayin municipal.
A waje.
Da ina mataimakin sakatare, da aka zo aka raba suka zama ƙananan hukumomi uku. Ba zan manta lokacin Alhaji Nasiru Aliko Koki shine local government council chairman, shugaban ƙaramar hukuma na mulki ba na jam'iyya ba. Alhaji Saidu Garba kuma shine shugaban jam'iyyar mu na ƙaramar hukuma, ni kuma mataimakin sakatare. Wani Alhaji Isiyaku Faskari, Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa, shine sakatare a lokacin, ni ne masa mataimaki. Da aka raba ƙananan hukumomin nan suka zama guda uku, Dala da Gwale suna tare, Nasarawa da Fage suna tare, municipal da Tarauni muna tare. Sai da haka aka zo aka fitar da tsarin shugabanci na ƙaramar hukuma na mulki, aka fitar da kuma tsari na shugabanci na jam'iyya. Sai da haka a wannan lokacin ne Allah ya nufa na zo na zama sakatare na jam'iyya. To daga baya kuma da aka zo zaɓe, bayan an sauka daga kan wancan layin jam'iyya, shugaban ƙasa Babangida ya zo ya kawo jam'iyyu guda biyu, SDP da NRC. To a nan ne kuma aka zaɓe ni zama shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma, kamar yadda na baka tarihin abin da ya faru. To daga nan dai na riƙe mataimakin sakatare na jam'iyyar PDP na jihar Kano. Wannan a lokacin kamar yadda an haɗa APC ɗin nan, haka aka haɗa jam'iyyar PDP da mutanen Aminu Wali ɓangaren NPN kenan, wanda suke gyauran NPN, da mutanen Alhaji Dauda Ɗangaren su Musa Gwadabe, Allah ya ji kansa, Allah ya rahama musu, gyauran jam'iyyar PRP ɓangaren Tabo, da mutanen Muhammadu Abubakar Rimi mu kenan, gyauran jam'iyyar PRP ɓangaren Santsi. Haka aka haɗu aka kafa jam'iyyar PDP. Sai da haka da aka zo an kasa muƙamai, an ba wa kowane gida ya je ya kawo kasan muƙaman da zai bayar. It happens an ba wa Rimi shugaba, saboda mu ne muka fi yawan jari na jama'a a cikin tafiyar.
A cikin wannan tafiyar.
Sai da haka an ba Rimi shugaba, a cikin muƙaman da aka bashi akwai mataimakin sakatare. Sai da haka ya bani. Dauda Ɗangalan a cikin muƙaman da aka bashi, Allah ya ji kansa, akwai mataimakin sakatare, ya ba wa ɗan Jummai Kingibe. Aminu Wali a cikin muƙaman da aka bashi akwai mataimakin sakatare, ya ba wa Aminu Labaran Baba. Da muka zo duk sai ya zama da cewa mu mataimakan sakataren nan guda uku duk 'yan cikin birni ne. Kuma ya kamata a ce mataimakan sakataren nan su ne sakatarori na shiyoyi mazaɓar sanata guda uku da muke da ita. Akwai mazaɓar sanata Kano ta Kudu, akwai mazaɓar sanata Kano ta Arewa, akwai mazaɓar sanata ta Kano ta Tsakiya. To sai ya zamana cewa dukkan mu ɗin nan mataimakan sakataren mu 'yan cikin ƙaramar hukumar birni ne. Sai da haka sai muka zauna kuma dukkan mu duk da bambancin ra'ayi Amma dukkan mu muna da dangantaka ta abokantaka da amintantaka.
Kuka tattauna.
Kowa in an tashi zai ra'ayinsa, amma zumunci kuma Bai raba mu ba.
bai raba ku ba.
Sai da haka kawai sai muka zauna a junanmu muka yi shawara. Ni na kawo shawara da ce Aminu Labaran ya zauna a municipal ya sakatare, ni zan tafi Rano in sakatare na Kano ta Kudu, ɗan Jummai Kingibe ya tafi Arewa ya sakatare na Kano ta Arewa. Kaji yadda aka yi. Kuma da Allah ya sa sakataren mu na jam'iyya Allah ya masa rasuwa a lokacin aka zo za a yi zaɓe, sai aka zaɓi Aminu Labaran Baba. Ba na manta muna Rimin Gado muna laksha tare da Kwankwaso lokacin muna kamfen. Sai aka zo aka ce Allah ya wa Mahmudu Waziri, sakataren mu na jam'iyya a lokacin na jiha, Allah ya masa rasuwa. Da aka zo za a kwafe gurbi, sai na ba da shawarar cewa mu sa Aminu Labaran, tunda dama kujerar daga gidansu take, sakataren su aka ba mutanen NPN. Sai da haka tun daga nan take Aminu Labaran ɗan NPN ne, kuma shi ne mataimakin sakatare na Kano ta Tsakiya. Idan za ka yi wa kanka adalci, ba za ka ce dan kana son mukami sai a baka wannan matsayin ba. Ni da kaina na ce to kamata ya kawai ba wani rigima. Na ga shugaba na Muhammadu Abubakar Rimi, kiran kai ɗaya kan mai rigima, kana da shugabanci na jam'iyya, to abin da ya kamata kawai mu bar wa Aminu Wali ya bada mataimakin sakatare, amma mu ba shi shawara ya ba Aminu Labaran Baba.
Tunda ɗan gidansa ne kuma yana zaune da mu lafiya, muna da kyakkyawar fahimta, mu muna jin daɗin aiki da shi. Shikenan yadda Eh, sai da haka aka sa Aminu Labaran Baba ya zama sakatare na jam'iyya a wannan lokacin na jiha, mu kuma muna nan we remain mataimakan sakatare.
Kun ba shi nauyin amma kuka ba shi suna.
Daga baya aka zo aka sake zaɓe, aka yi promoting ɗina daga mataimakin sakatare na zama principal officer, aka zaɓe ni sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na jihar Kano. Daga baya muna tafiya aka bai da ni sakataren kuɗi a ma'aji na jam'iyyar PDP na Arewa maso yamma. Wannan ya haɗa jihohi guda bakwai. In na ce North West dai kun san me ake nufi. Sai da haka na zama ni ne zonal treasurer. National treasurer ne amma zonal treasurer.
Na gane.
Ina Kano, ina North West, ina
Ba kawai Kano ba, sashen arewacin North
duk gaba ɗaya in ka ɗau Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, Zamfara, Kebbi, Sokoto.
Haka ne.
Wannan jihohin gaba ɗaya a ƙarƙashin ikon mu suke. Sai da haka muka yi ta aiki har kuma Allah ya kawo aka zo aka yi merger ta APC. Tun kafin a ba mu umarni a matsayinmu na mabiya, mun yi taro na jam'iyya a municipal, a headquarter jam'iyya da take kan titin Sharaɗa. Ina riƙe da matsayin ma'ajin jam'iyya na North West na PDP. A lokacin na yi pronouncing cewa na fita daga jam'iyyar PDP, na koma APC, ina sanar da mabiyana duk wanda ya yarda da ni daga yau mun koma jam'iyyar Saboda gaba ɗaya shugabanninmu Kwankwaso da su Ganduje sun yanke shawara APC za a koma.
Me ya haifar da haka?
To kafin ma su ba mu umarni mu ajiye muƙamanmu a PDP, ni tuni ma na yi gaba na ajiye Na riga kowa ma na ajiye matsayina, na kuma buga zonal chairman na ce masa na ajiye kujera, sai da haka ina son ya umarni admin secretary ya zo, ko shi in yana nan in je in kai masa document na party, ko kuma ya umarci admin secretary ya rubuto takarda ya zo, duk wani abu da na sani yana ƙarƙashin iko na a matsayina na ma'aji, da account da yake hannuna, da checkbook, da komai, da record book, duk na tattara na miƙa musu.
Ka riga kowa.
Da haka muka shigo kuma jam'iyyar APC, muka ci gaba da gwagwarmaya, wanda kuma Allah cikin hikimarsa ya nufa, kamar yadda na zama shugaban jam'iyya by accident, ko accidentally na zama shugaban jam'iyya ba accident ba, ba da buƙata ba. Haka Allah ya hukunta na zo na zama shugaban ƙaramar hukuma na mulki na ƙaramar hukumar birni, shi ma ba ni nake so ba. A lokacin Allah ji rai ɗan uwana, amini na, abokin tafiya, Alhaji Sabo Muhammad Ɗantata, shi nake wa kamfen a matsayina na jagoran jam'iyya a ƙaramar hukuma, kuma na haɗa kan ƙaramar hukumar gaba ɗaya, waɗanda suke faɗa a ji, waɗanda zai za su zo su ce wane ne ɗan takara. Don kusan kaso 100% sun ansa magana ta. 'Yan takarkarin da suke takara mutum 47 har da Alhaji Sabo Ɗantata. Yes, no, 48 har da Alhaji Sabo Ɗantata. Amma dai da an kaɗa ƙuri'a a lokacin, Alhaji Sabo Ɗantata shi zai zama ɗan takara. Allah cikin hikimarsa wani dalili ya saka Sabo Ɗantata ba zai yi takara ba, don yana so ba, don ya zama wajibi ya haƙura saboda bai cika sharuɗa ba. Ya haɗu da makirci irin na siyasa. Sai da haka a lokacin abokan tafiya suka ce to yanzu kaga dole ne mu tsaya mu yi nazari, wa ya kamata mu sa a gaba? Alhaji Sabo Ɗantata da Ambassador Kabiru Rabiu da Baffa Babba Ɗan Agundi a lokacin su ne wanda muka fita biyar makircin da aka ƙulla Alhaji Sabo. Sai da haka suka ce to su suna ganin kawai a zo da gida maslaha kawai, ni ba sai na faɗa ba, kawai su suna son ni in zama ni ne shugaban ƙaramar hukuma. Na ce to a je gida a je a yi magana. Na farko a yi magana da jagora, a gaya masa ga abin da ya faru kuma ga abin da ake so a yi, a ji meye shawararsa. Aka je a gaya masa, ya ce ya aminta, ya ba da goyon baya, Allah ba da sa'a. Aka zo aka yi wannan taro a menene sunan wurin nan ne da Allah da muke taro, Faruku? Sunan Horizon. A Horizon muka yi taro a Horizon, a Horizon Hotel a nan bayan mu yake. A nan aka zo, to wa'annan mutane mutum da za su fitar da 'yan takara can 47, saboda Sabo Ɗantata ya fita. Sai da aka zaya an zan aka rubuta takarda cewa ni ma ina takara. Gani ne jagora kuma na zo ina takara. To ni dai ba a san raina ba, amma tunda Allah ya hukunta za a yi, ba yadda za ka yi. Haka aka zo aka gaya mutane, muka ce, suka ce a'a, ai sun aminta. Aka ce to a je, tunda akwai 'yan takarkaru, a je a yi zaɓe.
Aka je aka kaɗa ƙuri'a ƙarƙashin shugabancin Ibrahim Kankarofi, wannan a lokacin yana chief of staff na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Oh no, ba chief of staff ba, me yake ne a lokacin dai? Yana dai cikin tsarin mu, amma dai yana riƙe da muƙami a gwamnati. Saboda haka ko PPS ne, principal private secretary nake jin a lokacin. Sai da haka aka zo, shine chairman na kwamiti na zaɓe. Aka zo aka yi zaɓe mutum 48. Gidan Santsi an ba mu adadin ƙuri'a da za mu bayar. Gidan NPN an ba su. A lokacin da ya haɗa ƙarin CPC da ACN duk sun shigo cikin tsarin da tsohuwar PDP. Wannan shine tsarin da muka yi ba Yawa.
Gamayya ce.
Sai da haka a lokacin aka ba kowa adadin yawan mutanen da kuka zo da shi. Ya zama na ƙuri'a ku kuma shine adadin. To a haka aka haɗa ƙuri'a mutum 48 su ne suka cancanta su zaɓi wanda zai tsaya wa municipal takara. Aka zo aka kaɗa ƙuri'a tun da aka fara ƙirge, bayan an gama da aka fara ƙirge ɗaya, biyu, uku, har aka je rabi Ba a tsaya ba, ana Mutari Ishak, Mutari Ishak, Mutari Ishak, wani ya rubuta jagora, jagora, haka dai aka yi.
Ba a tsaya.
Ana tunda ana ƙirgawa aka zo 20 a cikin 20 da 48, aka zo 25 gida ya ɗau ihu. Aka ce ku tsaya fa.
Da an ƙetare an ƙetare iyaka.
Eh, a dai saurara, ai ba a gama ba. Sai da na samu ƙuri'a 48 bisa 48.
Ya?
Na zama ni ne ɗan takara na jam'iyya a wannan ƙaramar hukuma. Haka aka zo Allah ya nufa na zama shugaban ƙaramar hukuma. Kuma alhamdulillahi ina alfahari, duk da ban nema ba Allah ya bani. Ina alfahari da damar da Allah ya bani da irin abubuwan da na aiwatar a lokacin.
Kai ka gani ka cika alƙawuran da ka ɗauka a lokacin.
Alhamdulillah mun yi dai, mun dai iya bakin gwargwado. Mun yi ƙoƙari iya ƙoƙari. Mun kamanta, ba mu so kanmu ba, mun so al'ummarmu. Mun ba wa mutane sana'a, mun ba wa mutane wajen da za su nemi abinci, mun samar wa yara karatu, mun biya musu kuɗin makaranta, abubuwa da yawa, wasu mun kai su soja.
Wato kenan za ka iya shiga wannan ƙaramar hukuma cikin birnin ba tare da ainihin fargaba ba?
Tun da ranar da na fara fita zan je wani aiki na ganin wani waje da za mu siya za a gina asibiti. Akwai Dangote Foundation sun zo sun gina mana asibitoci guda biyu a cikin birni. Ɗaya a mazaɓar Ɗan Agundi, ɗaya kuma a mazaɓar Ceɗi. To a lokacin da zan je mazaɓar Ceɗi in je in ga gidajen da za a siya, sai kansilan mazaɓar ya je ya gaya wa DPO. Tun daga ƙofar gidan Madaki har zuwa loko inda na je, 'yan sanda ne kamar gwamna ko shugaban ƙasa ya zo. Haka aka baza 'yan sanda.
Babbar tarba.
A'a, kawai dai tsaro. Sai Kare ni, ni da zan je a matsayina.
Kare ka ko karewa? Saboda yawan saboda yawan mabiya?
A'a, ba yawa, kawai dai ana ce da area ce yawanci.
Babban mutum zai zo.
Yau kawai shikenan shugaban ƙaramar hukuma zai zo. Da na zo na ga abin da aka yi, na kira DPO na ce masa, wa ya gayyato ka? Ya ce ai kansila ne ya zo ya gaya mun. Na ce da kansila wa ya sa ka? Na ce da yau kar ka sake mun wannan.
Kai baka so wannan ɗin ba.
Na ce kar ka sake mun haka, kuma ba kai ba ma, duk wanda muke tare da ku inda duk zan shiga, ku bar ni in san me matsayina a wajen mutanen da nake shugabanta.
To ƙwarai da gaske.
Sai da haka tun daga ranar ban sake tafiya da ɗan sanda ko orderly na ma cewa kai ya sake sa uniform. Duk inda zan da shi ba ma na son a san ɗan sanda nake yawo da shi. Ya fito a mufti. Haka muke yawo da shi ba uniform a jikinsa. Har yanzu muna tare da shi, muna aiki da shi. Da yana nan yanzu za ka gan shi ba za ka san ma ɗan sanda ba ne. Ko ya kai ya fara girma dan ya zama inspector.
A to.
Muna sa rai zai zama ASP very soon insha Allah rabbi.
Amin, insha Allah.
To sai da haka tun daga nan yanzu gobe in Allah ya sa muna raye zan je ta'aziyya a cikin gari. Duk inda ta kama wata hidima ko ɗaurin aure ko duba mara lafiya ko wani taro In ina nan aka gaya mun, kaga za ka ga wata jan mota nan.
Da kai ake yi. In kana nan.
Mota dai ɗaya. Kai da a keke ma nake tafiya ko a babur. In shiga ba inda bana shiga a cikin ƙaramar hukumar birni. Kuma alhamdulillahi tun da nake shiga ban taɓa shiga wani waje inda na samu ɓacin rai ko tashin hankali ba ko aka ci zarafi na ko aka ci mutunci na ba. Saboda me? Sai da an zauna da mutane tsakani da Allah kuma an kamanta abin da za a iya yi. Abin da ba za ka iya ba in mutane sun za ka ce musu wannan ya fi ƙarfi na ba zan iya ba. Abin da za ka iya yi kuma za ka yi. In kuma ba ƙaramar hukuma ba ta da iko da za ta yi, muna sa rai na samun wani abin da za mu aiwatar. Za mu gaya musu ku yi haƙuri, ku shiga layi. Muna nan a layin ranar duk da Allah ya kawo faraga ƙaramar hukuma ta sami 'yan kuɗi ko na haraji ko abin da muka rubuta gwamna ya ba mu amincewa ya turo mana da kuɗi, sai mu je mu aiwatar da wannan aikin. Mazaɓuna 13, ba wata mazaɓa da zan shiga ba tare da na samu aiki ɗaya, biyu ko uku Wanda na yi a wannan mazaɓar a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma ba. Ba kuma wai abin da kawai za a baka labarin an yi kaza ya wuce, a'a, in ka je yanzun nan, in ka je za ka tarar da wannan abu. Yana nan a yanzu zancen da nake da kai, in ka shiga mazaɓar za ka tarar da wannan abin da aka yi yana nan, al'umma suna amfanarsa. Ko makaranta ta Islamiyya, ko wutar lantarki, ko gyara asibiti, ko gyara famfon tuƙa-tuƙa, ko gina wani, duk waɗannan abubuwan mun yi su a lokacin da muke shugabancin ƙaramar hukuma.
To, masha Allah, za mu je yanzu na gaba, tunda na ga lokaci.
Bayan wannan, kamar yadda ka faɗa, da aka gama kwamishina, aka gama shugaban ƙaramar hukuma, an so a sake bani riƙon shugabancin ƙaramar hukuma da aka yi Kantomomi.
Na wani wa'adi.
Kantomomi da aka yi, bayan mun sauka an naɗa kantomomi.
Eh, haka.
Amma kantomomin sai aka ce sai ma'aikata. To a lokacin mai girma gwamna, tunda yana da sha'awar lallai in komo in riƙe ƙaramar hukumar, shi yasa aka ɗauke ni aiki on secondment. Aka bani director water resources.
Kamar ma'aikaci.
Kamar ma'aikaci.
Haka ne.
Aka bani aiki, aka bani chief technical officer, I mean, aka bani chief technical officer a water board. To a lokacin kuma akwai doka da majalisa ta yi cewa wanda za a ɗauka a bashi appointment na sole administrator sai in ya fito daga Ministry of Education ko Ministry of Health. Ni kuma gwamna bai san da haka ba, ko abin ya kauce wa tunaninsa, sai da haka ya sa aka kai ni water board. Aka yi zo ya ce, to ya za a yi? Ya ce ai abin da Allah ya hukunta, ranka da ba za ka iya canja shi ba. Tunda Allah ya riga bai hukunta in zo in sake riƙe ƙaramar hukumar nan ba, ka yi haƙuri ka nemo wani. Sai ya ce a ai wannan kai ne. Kamar yaya ni ne? Ce ko ɗanka ka bani yanzun nan shine kantoma, in dai ma'aikacin gwamnati ne ya kai level 15. A lokacin muka yi shawara, muka sa wani Alhaji Aminu Kabara ya zama kantoma. Bayan an rantsar da su, aka yi posting ɗinsa, aka kai shi Ungogo. Saboda haka ka ji yadda aka yi. To sai ni kuma sai mai girma gwamna ya naɗa ni advisor, special advisor on water resources a wannan lokacin. Sai da haka bayan nan daga baya ya yi deciding cewa ya bani commissioner na special duties. Sai da haka ya naɗa ni commissioner Ministry for Special Duties a tenure ɗin shi ta farko, toward the end of the government ɗin, shekara kusan 2 da rabi. Na yi kamar shekara 1 da 'yan watanni, aka zo aka gama gwamnati, aka zo aka yi zaɓe, sake dawowa karo na biyu. Ranar da Kano Pillars suka yi wani wasa a Kaduna, aka ɗauko wani kofi. Wannan lokacin kofin an shekara 50 ba a ɗauki wannan kofin ba. To muna Kaduna a wajen wasan ya sa aka kirawo ni. Sai ya ce da ni na ba da CV ɗina ko? Na ce ai baka ce ba. Ya ce to idan na koma in ba wa commissioner state affairs CV ɗina. Sai da aka ya kira commissioner state affairs, ya ce ya karɓi CV ɗina. Da haka na bashi, aka sake announcing cewa an naɗa ni commissioner, kuma aka zo aka rantsar da ni, sake kai ni the same ministry dai for special duties. To a nan muka yi aiki da shi for the whole 4 years ɗin da aka yi, aka yi aiki tare as commissioner na special duties. So wannan shine.
Har aka zo aka She daga baya kuma aka wayi gari jam'iyyar APC wacce ta kwashe shekaru 8 tana mulki a wannan jiha ta Kano, aka wayi gari kuka gaza samun nasara wajen ci gaba da wannan aikin naku.
Har aka zo. Mun
Me ya faru wajen gazawarku? Domin gaskiya wasu mabiyanku sun yi mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita harkar rayuwa, qaddarallahu liqa'ana, wato ma'ana dai Allah ya ba shi nake son in ce ba, wato akwai aya da take maganar ƙaddara, da take magana akan ƙaddara, abin da Allah ya hukunta wa bawa shine abin da zai same shi. Amma kowane al'amari, shi mulki na Allah ne. Qul illahumma malikal mulki tutal mulki man tasha'u, har zuwa ƙarshen ayar. Allah yana nuna mana cewa mulkin nan nasa ne, yana ba da shi ga wanda ya so a san da ya so. Sai da haka Allah bai hukunta mana za mu sake kama gwamnati ba, amma ba gazawa muka yi ba. Sai da a lokacin ƙuri'a mai sunan ƙuri'a, kuma haƙiƙar ƙuri'a wacce ba haram ba a cikinta, ba magu-magu, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo Kwamanda sun samu ƙuri'a 900,000 da ɗoriya. Jam'iyyar da take gwamnati a Kano a yanzu ta samu ƙuri'a miliyan 1 da ɗoriya. Bambancin ƙuri'ar mu tsakanin mu da su ƙuri'a 100,000.
Haka ne.
To su kuma ƙuri'a 100,000 ɗin nan tasu In ka ban Alƙur'ani zan rantse maka.
Akai gardama take yi.
In ka ban na Alƙur'ani zan rantse maka cewa akwai ƙuri'u na Harambe a cikinsu.
An ce akan maganar rattaba hannu ne kawai, kuma kotu ta ga ta yanke hukunci.
Banda ma maganar rattaba ba Maganar rattaba hannu ba ma, duk maganar shine ai mabiyansu suna ta fitowa a social media suna magana.
Ta ba su gaskiya.
Mu aka sa muka je muka sa hijabi, muka sa babban riga, muka je muka zuba ƙuri'a ƙarya, amma yanzu an wofantar da mu. Kun ji su da yawa suna ta faɗa.
Da yawa sun ce an biya su ne suke faɗan haka.
Yawwa, saboda haka ba ni na faɗa ba, su ne suke faɗa 'yan jam'iyyar da kansu. Sai da haka wannan ƙuri'un, akwai wani mutum da ɗansa, shi uban namu ne, ɗan Gandujiya ne, ɗan kuma ɗan Kwankwasiya ne. Ranar da aka ce sun ci zaɓe, ya zo da aka ce inconclusive da aka yi, sai yaron yana ta damun uban da surutu. Lokacin da aka ce za a inconclusive, ya zo ya siyo lemo ya yi fati. Ranar da aka zo aka yi inconclusive, aka ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sake cin zaɓe, ya shigo yana kuka. Shi kuma uban sai ya je ya siyo kayayyakin muwalati, ya zo ya zube a gida, ce kowa ya zo ya ci, har da kai ma don uban ka zo ka ci. Sai baba, ƙuri'ar ta bogi da kuka samu? Sai ya ce a'a yaro, zo zauna mu yi zancen. Ya ce zan tambaye ka, ni mahaifinka ne, ina tambaye ka tsakaninka da Allah da ya halicce ka, ka ji tsoron Allah, za ka koma gabansa, za ka haɗu da shi. Dan Allah dan Annabi, a zaɓen da aka yi na gwamna ƙuri'a nawa ka saka? Ya ce a lalace shi ɗin nan ya yi zaɓe ya kai sau 20. Ya ce to dan Allah dan Annabi, sau nawa zaɓe halattaccen zaɓe sau nawa ya kamata ka yi? Ce sau ɗaya. Ya ce duk wancan guda 19 da ka yi, ka ɗauka 20 ka zuba, duk guda 19 da ka yi a sunanta? Ya ce baba, siyasa da za ka yi? Ce a ai zance muke na Allah da Annabi. Ya ce ya sunan wannan ƙuri'a guda 19? Ya ce haramun ce. Ya ce yanzu kai dan baka da kunya kana da bakin magana.
Yanzu kun koka da waɗannan
Ya ce bari ni in gaya maka, ina zuwa. Ya ce bari ni in gaya maka, ni ubanka Ganduje nake so, kuma Ganduje nake fata ya yi gwamna, kuma so nake in ya gama wannan ya kawo ya gaje shi. Ina son in gaya maka, ya rantse masa da Allah, ya ce wallahi tallahi ƙuri'a ɗaya na saka, banda ita ɗin nan ban sake sa wata ba, kuma ban ga wani mutumin Ganduje ya sa ƙuri'a sau biyu ba. Balantana kai ka je ka sa sau 20 da wani abu kai kai kaɗai. Sai da haka tsakanin ni da kai waye ya sa ƙuri'a ta harambe? Ce gaskiya ni ne. To daga nan ya kashe bakin tsanya. To su haka suke.
Ranka daɗe, ya aka wayi gari waɗannan ƙuri'un kun san yawan su, ba ku da wakilai a waɗannan mazaɓar ne har aka zo aka tabbatar da irin waɗannan ƙuri'un nan ne matsalar ai.
Sai da haka Wato ka gane ko, wato akwai abubuwa da suka faru a lokacin bayan matsalar jam'iyya, bayan matsalar wannan ta haramban ƙuri'a, akwai matsalar kuma ita kanta jam'iyyar APC da ke ƙarƙashin shugabancin mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
In kuna da
Ce da an zo da tsari wanda ya takura wa mutane, wanda ya sa rayuwar talaka a cikin ƙunci, wannan cashless program ɗin da aka zo da shi a lokacin. Kana da kuɗinka, ka je banki tun safe ka wuni, ka je a ce 2,000 za a iya baka, kana da 100,000 amma a ce 2,000 za a iya baka ko 10,000 in ka yi sa'a.
A lokacin mun fuskanci wannan matsala.
Sai da ya zama kana da kuɗinka za ka kwana da yunwa. Sai da haka abokan adawanmu sun yi kamfen tuƙuru da wannan. Sun yi farfaganda fiye da duk yadda kake tunani, amma duk da haka masoya na jam'iyyar APC suka ba APC ƙuri'a 900,000 da ɗoriya, bambancin ƙuri'a mu kawai 100,000 tsakaninmu da su. Duk da haramban da ƙuri'un haramban da suka saka. Su ma ƙuri'un haramban mun gano su, kawai dai Allah ya nufa abincinsu bai ƙare akan gwamnati ba, amma in ƙuri'a ce ta haƙiƙa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamna da Murtala Garo su ne gwamnan Kano da mataimakinsa.
Yanzu kun rasa wannan zaɓen da aka yi.
Allah bai ba mu nasara ba, mun kuma karɓa.
An ɗauki wani kotu wai ana ganin ma cewa kamar an haɗa baki ne wasu, na san wataƙila a matsayin ɗan siyasa ka saurari irin waɗannan bayanan, wai an shirya ne aka baiwa Abba.
Ka ga mu To wannan dai ko me, tunda ni ba da ni aka yi ba, ko ma dai menene.
Amma ka ji wannan ko?
A duk wannan maganganun sun ta yawo, amma dai ko ma me ya faru ko me ya faru, na yarda kawai a matsayinmu na 'ya'yan APC, kuma Allah ya nufa mu, Allah ya ba mu imani da waɗanda muke musulmai da waɗanda ba musulmai, mun yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Lokacin da aka zo aka ce an karɓi, an tabbatar da cewa Gawuna ne ya ci zaɓe a kotun farko, ba irin tashin hankalin da waɗannan 'yan Kwankwasiyyar da ba su yi ba. Na farko, ranar da aka ce sun ci zaɓe, haka suka rinƙa bin gidaje na 'ya'yan APC da ofisoshin jam'iyyar APC, kai har da kasuwanni na waɗanda suka san 'ya'yan jam'iyyar APC, suka rinƙa vandalizing, suka rinƙa rushe wa mutane. In ka je ofishin jam'iyyar APC, ginin ne kawai ba a rushe ba, amma sai da ya koma skeleton ƙashi. Wannan flesh ɗin naka da yake jikinka, sai da suka yi maka tsirara tas. Bayan sun cire rigarka, suka kwaye naman da yake jiki, haka suka yi ofishin jam'iyya. Babu komai da suka bari, kayan jam'iyya sun yi fata-fata da shi. Sun kwashe kujeru, sun kwashe AC, sun kwashe talabijin, sun kwashe important document da suke party office. Komai, tagogi da ƙofofi duk sun cire, sai da ya zama kawai ginin ne ba su rushe ba.
Me a ganin su kun takura musu daga cikin waɗanda
Su ne fa, a'a, su ne fa.
Ba wai lallai sai kuma fa.
A'a, ina son in gaya ma, an fa ce sun ci zaɓe ne.
Na murna ba?
Ai wannan ba murna ba ce.
A to su a Ba murna ba.
Wannan ai, a'a. Yawwa, wannan ai shirme ne, ba murna ba. Ka gane? Amma abin da ya kamata su yi shine da sai su yi wa Allah godiya da Allah ya ba su wannan dama. Ka fahimce ni?
A maimakon fashe-fashe.
Maimakon fashe-fashe, sai su sa goshi a ƙasa su yi sujjada, su yi sujudu shukur. Haka ya kamata su yi wa Allah godiya. Amma suka tafi kawai suna in a tare ka a karɓe ma waya, a tare ka a karɓe ma kuɗi, a tare ka a yanke ka, a karɓe har babura na mutane an karɓe, mota ce kawai ba kwata a garin nan ba. Da sunan wai murna fa. Ina zuwa, wai wannan fa sun ci zaɓe kenan. Ina zuwa, ina zuwa, baran kai ka, ina zuwa a gurguje. Da aka zo aka ce kotu ta karɓa, ta ba Gawuna gaskiya. Haka suka fito suka yi irin wannan rashin hankalin. Da aka zo aka ce kotu ta biyu ta ba Gawuna gaskiya, haka suka fito suka rinƙa yawo suna ashariya, suna zagin alƙalai, suna yawa alƙalan nan ma barazanar kashewa. Saboda su ba su yarda da Allah ne yana yin abinsa ba. Amma ka ga mu da muka samu nasarar farko, muka samu ta biyu, duk Allah muka yi godiya. Da aka zo a ta uku, aka zo aka ce ba mu samu nasara ba, dukkan mu sai muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai muka miƙa al'amarinsa, muka ce Allah ka sa ka shi fi mana alkhairi.
Wannan a da kenan. A yanzu kuma abu ya fi ƙarfin haka. Rayuwar ta taɓarɓare, talakawa suna cikin ƙuncin rayuwa, tsadar rayuwa ta addabe su, wannan kowa ya sani a yanzu haka. A da shinkafa mun san cewa 30,000, 40,000, amma a yanzu shinkafa ya koma 120,000. Idan aka je wajen mai, a da
90,000 da wani abu dai, ba 120,000 ba, 97,000, 96,000, tunda ina siya shinkafar.
Shinkafa a wannan a gurare wasu, duk da bincika, akwai gurare da za mu tabbatar maka akwai inda suke sayar da buhun shinkafa 120,000.
To ba zan maka mamaki ba, ba zan mamaki ba.
Yawwa, madalla. Yanzu Ga ai kowa sai tsadar da ake ciki, ba sai ma na faɗa ba, matsayin na wato jagora a wannan jihar ɗin kuma musamman a cikin wannan jam'iyya.
To me kake son ka ce dai a taƙaice? Jam'iyya.
Ga kuma mai da ya koma, mai da ake siya 200 yau ya koma 190,000. Mun siya ma ɗazun nan.
1,000 dai ko?
1,000.
Yawwa, yawwa, ba 190,000 ba, 1,000.
Shi da shugaban ku na jam'iyya, na shugaban ƙasa, matakin da ya ɗauka farko shine ya janye wannan subsidy. Ba ga cewa yana daga cikin wato ƙuntatawa rayuwar talakawa da suke ciki a yanzu haka ba? Don ba a ji ba da gaskiya a yanzu haka. Kuma na san kana sane da wannan ɗin.
To, ka san ya kamata idan mun kalli gida, mu kalli waje. Wannan issue ɗin na maganar tsadar rayuwa ba Najeriya ba ne kawai. It's a global abu. It's globalized.
Amma shugaba,
Abu ne, ina zuwa dai, abu ne da ya shafi duniya gaba ɗaya. In ka je Saudiya, abin da kake siya da riyal 1, yanzu in ka je za ka siye shi riyal 2 ko riyal 3 ne. Da man nan a Saudiya bai kai riyal 1 ba, amma yanzu riyal 2 ne har da rabi per lita.
Gwamma ba, gwamma su ɗin sun ƙara kawai da kashi 1 da
A'a, ai idan kai lissafi, ina zuwa yanzu, idan kai lissafi nawa ne riyal ɗin Saudiya a Najeriya yanzu in zaka siya converted to naira.
Kuma ka ƙirga haka, ka san ba za a samu mafita ba.
A'a, ai ina son ka gane cewa yanzu America kwanan nan, ɗaya daga cikin abubuwan da suka rinƙa kuka da gwamnatin Biden shine maganar tsadar rayuwa.
Duk abin da ka saba siya a baya, a yanzu in ka je kuɗin sa ya ninka. So wannan yanzu kwanan nan na ji Ghana za su yi zaɓe ko suna yin zaɓe yau. Ɗaya daga cikin abubuwan da mutane da suke ƙalubalantar gwamnati shine ana tsadar rayuwa. So tsadar rayuwar nan in ka duba kwanan nan, ko Algeria ne, kullum ina sauraron labarai, ko Algeria ko Tunisia ne, wasu sun yi zanga-zanga akan maganar ƙarin kuɗin biredi. Sudan ɗin nan, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, a'a, ina zuwa dai.
Ɗauki Kamaru.
Ina zuwa, ina zuwa, Ina zuwa, yi haƙuri, bari in ƙarasa kafin in zo Kamaru.
Kusa da kunna.
A Sudan ɗin nan farkon abin da ya kawo musu matsala zanga-zanga. Akan me? Akan ƙarin kuɗin biredi.
Kuɗi kaɗan ma.
Kuɗi kaɗan aka ƙara, suka yi zanga-zanga. Wanda wannan zanga-zangar yau ta haifar da ba ma gwamnati, ba ma gwamnati. Yanzu zancen ma maganar da ake yi ba ma maganar abincin ake ba. Magana ake ta a ma samu nutsuwar da za a zauna a ma nemi abincin da za a ci.
Abincin ne matsalar.
Wasu sun rasa ma rayuwa gaba ɗaya. Ina son in gaya maka ne ai don ka gane cewa ita wannan matsalar ba wai fa kawai a Najeriya take ba, magana ce da ta shafi duniya. Mu dawo gida Najeriya.
Me sauran suka ƙoƙarin magancewa
Bari mu dawo, mu dawo, ba abin da aka magance. Yadda tafiyar take dai, hakan yadda lamari ya zo, Allah dai mai zamani. Yadda ya juya ya zo zamani, ba yadda za a yi ka canja shi. Tsadar rayuwar nan ta shafe Tsadar rayuwar nan ta shafe ni, ni da nake magana da kai.
canzawa ba.
Domin ina cin abinci. Kuma kasuwa nake tafiya, ba ni da kamfani da yake yin shinkafa, ba ni da kamfanin da yake masara ko dawa. A'a, abin da kake gani na a fili kenan kake tunanin ni ba talaka ba ne, amma da zan fito in bayyana maka halin da nake ciki, sai ka ce rashin godiyar Allah ce.
Ba irin na waɗancan ɗin ba masu fama da.
Ka san a matsayina na mutare da kake gani a yanzu, na sha wayar gari ba ni da ₦10.
Wannan matsayin da aka
A wannan matsayin, duk wannan matsayin da aka riƙe, wallahi na sha wayar gari ban da ₦10. Ka gane? Sabili da haka, ita rayuwar nan da kake gani, komai ko tallafin mai da wato shugaban ƙasa Tinubu ya pronouncing, ya announcing cewa ya janye, ai dole ce ma ta sa shi ya janye. Saboda gaba ɗaya gwamnatin Buhari ita ta janye tallafin man fetur, faɗa ne kawai ba ta yi ba. Domin ta yi budget babu kasafin kuɗi da ya shafi maganar wannan tallafi, ba a sa shi a kasafin kuɗin Najeriya ba kwata-kwata. Kasafin kuɗin da Bola Ahmed Tinubu ya gada.
Yaudara ce a lokacin aka nuna cewa ba a janye
Ba a janye ba, ba a janye bayan an janye. Sai da idan ka zo ka ce za a sayi wayan nan ₦1,000, amma kuma baka sa kuɗin naira dubun a cikin wayar, a cikin kasafin kuɗin da za ka kashe ba. A budget ɗinka yanzu ka yi budget ɗin ₦100,000 wanda za ka yi wa rayuwarka, amma ka sa wayan nan ₦1,000 za ka siye ta, amma a cikin budget ɗin ka kashe naira 100,000 ba kuɗin wayar wannan wayar.
A zuwan kunne ko da mulkin ne ko kuma sai a lokacin
Zuwan da Tinubu ya yi, Ai a nan tun kafin a karɓi gwamnati aka gane cewa abin nan baya cikin kasafin kuɗi.
a nan ne gane.
To me abin yi? Dama dai tallafin nan mutane da yawa sun ta ba da shawara masana. Kaga tubabben sarkin Kano Sunusi, Muhammadu Sanusi.
Yana cikin farkon da ya bayyana cewa
Shine wannan ma ya ta insisting sai an janye tallafin mai. Amma yau mutane ba sa ganin laifinsa, laifin Tinubu suke gani.
To tunda shi ne mai iko ya cinye.
To a lokacin ai tun yana Central Bank.
Ba lallai ba ne saurari.
Tun yana Central Bank yake ta wannan, kuma har su Buhari suka ɗau shawararsa aka cire abin a tallafin a cikin kasafin kuɗin ƙasa. Sai da haka in Tinubu ya zo a kasafin kuɗin ƙasa babu wannan kuɗin man fetur a ciki.
Tafiyar fa zai iya rubuta mulkin ku fa a zuwan da ake yi.
To ai shi mulki ai na Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so ya karɓa a hannun wanda ya so.
Domin a yanzu amma kuma Allah ya ba ku domin ku
Ina son dai in gaya maka, Tinubu yana da tsare-tsare masu kyau wanda za su taimaki Najeriya. Najeriya tana da raunuka marasa adadi.
Sai an magance su tukuna.
Sai an magance su sannan a ɗora ƙasar akan gwadabe. Allah ya sani, mu ma mun sani tafarkin da ake tafi da harkar shugabancin ƙasar nan ba wai a wannan lokacin ba, shekara da shekaru tun da su Yakubu Gowon suka bar gwamnati, aka bar gwamnatin Shagari, tun daga nan Abu ya ruguje gaba ɗaya, shugabannin suka ɗora ƙasa akan gurbin ƙarya.
Abin su ruguje. Za a iya zuwa har a mai da mai a 200.
Ai Yanzu ina zuwa, a'a, ai ba abin komai zai iya yiwuwa. Babban abin da ya kamata 'yan Najeriya mu yi shine mu koma ga Allah, mu rabu da ɗan adam, mu saki kowa, mu riƙe Allah, mu roƙi Allah. Idan laifi muka yi masa, Allah ya yafe mana.
Hukunci ya bar Me yasa kuke neman ƙuri'unsu tunda kun kunce su roƙi Allah kuma su wato taskar kenan?
Allah ya kawo mana sauƙi. A'a, ai da ba haka ba ne ba. Ka gane, ai lokacin da Muhammadu Buhari ya zo yana kamfen, duk duniyar Najeriya gani muke ba mai gaskiya irinsa.
Gani muke har shi da kansa akwai lokacin da ya ɗaga kuɗi ko ₦100 ko ₦50, ya ce idan ya zama shugaban Najeriya man fetur sai ya dawo, buhun shinkafa sai ya dawo ₦50, ko ba haka ya faɗa ba? Amma kafin ya bar gwamnati nawa buhun shinkafa ya koma?
Gwamma shi kuma da ku yanzu.
A duk da haka dai ai abu ne wanda yake ta tafiya, yake ta tafiya, yanayi ne yake zuwa.
Wato ranka daɗe
Ina son ka gane, ka gane?
na gane duka.
Saboda haka kan Buhari ya tafi sai da ya ƙara kuɗin mai. Kan Buhari ya tafi, tsadar rayuwa, kayan masarufi sun ƙara kuɗi.
Haka ne.
Da Tinubu ya zo ya faɗi cewa shi ma da shiru ya yi bai ambata cewa ya janye tallafin man fetur ba, ko da an janye ɗin bai biya ba, ya yi shiru da bakinsa, to da a yadda aka rinka tafiya a can ɗin haka za a rinka tafiya. Akwai policies na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suna da kyau, amma matsalar shine hanyar da aka bi da kuma lokacin da aka tafi da su shine kurakuran.
Hanyar da aka bi, madalla.
Kuma mu da muke masoyansa mun sha faɗa a kafafen yaɗa labarai irin wannan hirarraki.
Yawwa, yawwa. Domin yana da kyau ku gaya wa jama'a, don ana ganin kamar duk abin da yake ku kun dace da wannan, kun fahimci kuma kun runguma.
Ai a'a, ai mutane da suke sauraron mu, kamar yanzu yadda muke hirar nan, ai mutane suna jin mu.
Ƙwarai da gaske.
To ina son in tabbatar maka da cewa mutane sun shaida cewa mu muna faɗar abin da yake na gaskiya, muna kuma ba da shawara ta gaskiya.
Yayi, yayi, yayi.
Ka gane? Kamar yanzu misali lokacin da aka zo ake cewa za a yi 'yan sandan jihohi, na fito na gaya mai girma shugaban ƙasa ni ba na goyon baya a 'yan sandan jihohi. Abin da nake goyon baya shine a ƙarfafi waƴanda ake da su kuma a ƙara su.
Ƙara, saboda sun ƙaranci kan gaskiya.
Sun yi ƙaranci, a ƙara.
Ƙwarai da gaske.
Jami'an tsaron nan yanzu akwai yaranmu suna nan undergraduate da graduate, suna nan da takardunsu suna yawo a titi, sun je neman aikin sojan nan da yawa ba su samu ba.
A dawo da su a saka ba.
A kirawo a yi mass recruitment, a ɗauki sojojin nan a ba su training, yaran nan suna da zuciya. A tura su dajin Sambisa, a tura su su tafi Sokoto, Kebbi, Kaduna, Zamfara da ake da wayannan su Niger ɗin nan, a tura su, ka ga a 'yan kwanaki kaɗan za a ga wannan abin babu shi.
To, babu laifi ranka daɗe lokaci.
Sai da haka ina son in gaya maka cewa tsare-tsaren da mai girma Bola Ahmed Tinubu yake da su suna da kyau, amma yadda ake aiwatar da su ne bai dace ba.
Lokacin da aka ɗauka bai dace ba.
Sun zo ne at a wrong time, lokacin da mutane suke cikin masifar tsadar rayuwa. Na farko dai tsadar rayuwar ta yi tsada, sannan kuma hanyoyin samun kuɗin sun yi ƙaranci.
Ga haraji kuma ana nema a ɗora kuma.
To duk waɗannan abubuwa ne wanda yake ya kamata a tafi da su in stages.
Daki daki.
Ni yanzu idan ni Allah ya ba shugabancin Najeriya, duk wani abu ina son in gaya maka cewa ni zan jingine shi.
Ka talaka kan talaka.
Ni Allah ya ba shugabancin Najeriya a yau, duk wani abu da ka sani na maganar wani abu na ƙasa zan jingine shi. Ka san abin da zan fuskanta? Abu biyu ko uku. Na farko tsaro, na biyu tsaro, na uku tsaro, sannan ilimi, sannan lafiya. Sai na gama da waɗannan abubuwan na saita su. Ƙasar ta zauna lafiya, ilimi ya samu, lafiya ta samu.
Ko wa'azi guda za ka yi akan wannan ka ta'allaka illa
Ko iyakacin wannan zan yi, in na ɗora ƙasar akan alƙibla haka, to ni na cimma burina, ko ban gina titi ɗaya ba, ko ban gina tubali ba, in dai na samu na dawo da zaman lafiya a ƙasar nan, to ina ganin alhamdulillah na cimma burina.
a kama alƙibla. Masha Allah.
Ai zaman lafiyar ba kawai arewacin Najeriya ba ne, ai kudanci ma suna fama da IPOB.
Ya amma namun nan ya na arewa ne ya yi tsanani gaskiya.
Ko ina ko ina akwai shi.
Ya yi tsanani.
A yanzu nan jihar Kano ai kaga zaune muke lafiya, ba wa'innan abubuwan alhamdulillahi.
A sosai. Sosai.
Amma duk yawancin jihohin Inyamuran nan in ka je za ka ga cewa ba ka mu'amala a cikin sauƙi, ba ka mu'amala a cikin nishaɗi, ba ka mu'amala a cikin kwanciyar hankali.
To, ranka daɗe. Ranka daɗe, yanzu tambaya ta gaba da mun zo ƙarshen wannan shirin. Sarki Sanusi ranar Juma'a zai je bici. Sai aka wayi gari jami'an tsaro, sojoji za mu ce ɗan sanda, suka hana shi fita. Daga ya za a zo a wayi gari sarki kamar irin wannan, wanda gwamnati ta tabbatar cewa shi ne sarkin tunda ikonta ne ta yi wannan. A wayi gari a zo jami'an sojoji, 'yan sanda zo su hana sarki guda fita. Ya za a yi a wayi gari a Kano ana irin wannan abu?
A Kamaru akwai doka ko babu?
Akwai mana sosai.
A Kamaru ana bin doka ko ba a bi?
Ƙwarai mana sosai.
A Kamaru akwai kotu ko babu?
Akwai mana.
Ana ɗaukar umarnin kotu ko ba a ɗauka?
Ana ɗauka ƙwarai da gaske.
To, ka san dai akwai shari'a a gaban kotu akan maganar sarki ko?
Mun sani.
Ka san kuma wannan shari'ar da take gaban kotu har yanzu a matsayin wannan shari'a Sarki Sunusi ba sarkin Kano ba ne a yanzu a matsayin wannan shari'ar.
A matsayin wannan shari'ar, har yanzu Aminu Ado Bayero shine sarki a Kano. Abin da gwamnati take so daban, duk da ikonta ne, da 'yancinta ne, da damar ta ce ta yi. Amma idan kana da iko, kana da 'yanci, a yanzu ba magana muka yi akan Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya ba? Kai da kanka kake faɗa wasu abubuwan da ya kake cewa bai dace ba. A me yasa kake cewa bai dace bayan 'yancinsa ne, damarsa ce, ikonsa ne, shi jama'a suka zaɓa suka ba wannan mandate?
Wannan ana ganin cewa kamar kotun da kun zaɓi wancan tarayya ita ta fi amincewa da wannan shi.
Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Ita tsaya ka ji. Ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Ita gwamnati abin da take yi shine tana girmama abin da shari'a ta yi. Ai su da suke zaune akan kujerar gwamnati a yau, idan ba dan shari'a ba, za su zauna akan kujerar ne?
Shari'a ce ta ba su dama ta tabbatar da su.
Inda ba shari'ar, in an ban mu mu da su, a ce ba shari'a, a ce ƙasa ba doka, ba tsaro, an ban mu mu da su, za a zauna lafiya?
Domin ka ba da amsa kenan waɗanda za su ci masu cewa shari'ar taku ce.
Ba haka ba ne.
A'a, wato na faɗa ka ba su amsa. Idan shari'ar taku ce, to me yasa aka ba su gwamnati?
Aka ba su gwamnati.
Ma'anar kenan.
That is it. Sai da haka, amma an zo an ba su dama, wannan shari'ar ita ta zaunar da su. To shari'ar ta ce a tsaya a matsayin da ake, wannan fa na farko kenan. Sai da haka a wajen shari'a har yanzu Sarki Sunusi Har yanzu ba ta ce ka kowa in an ce a koma status.
Sunan sarki.
A'a, ai in an ce a tsaya a status quo, ai ana nufin kowa ya tsaya a matsayarsa ta da. Matsayin shine Aminu Ado Bayero ya zauna a matsayin sarki, Sunusi ya saurara har sai abin da shari'a ta yanke hukunci.
Sarki a wajen fada.
Saboda haka ko a wajen fada, gidan ma fada ne, ai gidan sarauta ne. Nan ɗin ma fada ce. Sai da haka ina son in gaya maka, na farko dai tukunna, a fuskar shari'a Muhammadu Sanusi ba sarkin Kano ba ne ba. Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano. Abu na biyu, tambayar da kai, an hana Sarki Sunusi. Ni a wajena ba sarki ba ne, domin ni ma na yarda da shari'a. Na yarda da hukuncin da shari'a ta yi, shi yasa ma na yarda Abba gwamna ne na Kano. Ka gane? Sabili da haka, duk da ni ba ɗan jam'iyyarsa ba ne.
Kaɗan siyasa ne sosai.
Ina son in gaya maka, shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi, doka an kai ƙara akan masarautun nan guda biyar. Kuma kotu ta yi hukunci akan waɗannan masarautun guda biyar cewa kada gwamnati naɗa sabon sarki a waɗannan masarautu guda biyar. Kada kuma wani ya je ya shiga gidan sarautun nan guda biyar. Kada kuma wani ya ce zai fitar da waɗannan sarakuna guda biyar daga cikin gidajensu. Sai da haka su jami'an tsaro suna kare doka ne, ba suna kare mutum ba. Jami'an tsaro da kaga suna tsaron Sarki Aminu Ado Bayero, suna kare shi ne. Yau da za a je ƙarshen shari'ar nan, kotu ta ce Aminu, za ka ji, da za a je ƙarshen shari'ar nan, ba fata muke ba, burina da fata na Allah ya dawwamar da Aminu Ado Bayero akan sarautar Kano, ya gaji ubansa har ya koma ga Allah yana sarautar Kano. Amma ina son in gaya maka, yau da za a je shari'a a kai ƙarshe, a je Supreme Court ta yanke hukuncin cewa Aminu Ado Bayero an cire ka bisa ƙa'ida, kuma gwamnati na da iko, ya kuma halatta, sai da haka kai ba sarki ba ne. Ina tabbatar maka da cewa wallahi wallahi in aka yi wannan hukuncin yau, gobe da safe ba za ka tarar da Aminu Ado Bayero a cikin gidan ba. Kuma wannan jami'an tsaron duk za su kauce. Domin ai ba magana manya ake, magana ake ta doka, abin da kotu ta ce, abin da shari'a ta yi. Sai da haka ba wai Aminu Ado Bayero sarkin Kano ake karewa ba, ana kare Aminu Ado Bayero sarkin Kano da shari'a ta tabbatar da shi. Har kuma ta ce a bari har sai an kai ƙarshen shari'a. Idan an yi hukunci, in ba ku yarda ba, sai ku tafi appeal. Sai da haka wancan hukuncin da aka yi na cewa kada a shiga gidan sarakunan nan guda biyar, Bichi, Ƙaraye, Rano, Gaya da Kano, ko an ce kada a shiga, to nan shi ya je an shigar da shi da daddare. An yi satar shigar da shi.
Wancan baya nan.
Wancan baya nan. An shigar da shi da daddare. Kuma lokacin da ya shiga can ɗin fa, ko a shari'a ta musulunci ya saɓa wa ƙa'ida, domin da iyalansa da 'ya'yansa da dukiyarsa da komai nasa a cikin gidan. Aka je aka ɓalla aka shigar da shi wannan dan sai da kawai ana tinƙaho Allah ya ba su iko. Sai da haka su jami'an tsaro ba suna kare Sarki Sunusi daga fita zuwa wani waje ba ne, suna kare shi ne don kada ya je ya saɓa wa abin da kotu ta faɗa. Sai da haka su kotu, dokar kotu ita su suke aiki da ita. Sai da haka ko mun yi magana da jami'an tsaron nan, abin da za su ce mana shine, kuna da wata madogara? Eh, ana da ita mana, ga hukunci. Sai da haka wannan hukuncin da shi suka yi amfani.
Sun je sun gani hukuncin nan, sun karanta sun gani, kuma su wannan gwamnatin ba su ƙalubalanci wancan hukuncin cewa a dakatar da shi ba. Amma ana nan ana ci gaba da shari'ar, yanzu ma su sun yi appeal akan abin da aka yi. Kuma da aka je appeal ɗin ba su nemi a dakatar da wancan hukuncin ba fa. Kawai sun shigar da ɗaukaka ƙara ne suna ƙalubalantar amma abin ka san shi alƙali yanzu da za ka zo a gaban alƙali ka ɗauki wayan nan, ko mutum ya zo ba kai ba, ko iyazu billahi kada Allah ya sa, da mutum zai zo ya ɗauki wayan nan a gaban alƙali, ce kai alƙali ne, a gaban ka ya zo ya ɗauki wayan nan, ka gani, idan an kawo ƙara wajenka ba za ka ce na ga lokacin da ka ɗauki waya ba. Sai da haka abin da kotu take amfani da shi shine shaida. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya gaya mana cewa za a iya zuwa waje na shari'a in ɗau mara gaskiya in ba shi gaskiya, in kuma ba wa mai gaskiya rashin gaskiya saboda rashin sani da rashin bayani, domin bayanin da ya zo gabana da shi nake aiki. To haka doka take, haka shari'a take. Sai da haka wannan ina son mutane su gane ba wani wanda ya shiga ya hana Sunusi fita daga gidansa da yake ciki, ya shiga ba bisa ƙa'ida ba. Ba wanda ya hana shi fita dan saboda kawai ana son a cuskuna masa. Ba wanda ya hana shi fita dan ba a yarda da gwamnatin jihar Kano ba. An hana shi fita ne kawai saboda a kare doka da kuma abin da shari'a ta ce.
To madalla, jama'a, mun zo ƙarshen wannan shirin.